Sorry. Malam zai shiga yi mana magana akan Qur'ani, ba daga cikin abin da aka zarge shi ba ko Qur'ani. Malam ya ce wal Qur'anu kalamullahi, Qur'ani kuma zancen Allah ne azza wa jalla mai girma da ɗaukaka, milladunhu, daga Allah iki, walaysa bi makhluqin, ba abin halitta ba ne, fayabidu, ballantana ya halaka ya ɓata ya ƙare. Idan ka koma cikin Al-Muhalla fi Sharhil Mujalla bil Hujaj wal Athar na Imamul Umma Abu Muhammad Ali bin Sa'id, Allah ya masa rahama. Abin da ya fara da shi, kamar kaga a cikin Sahih Muslim, Imam Muslim da me ya fara? Da Kitabul Iman. To shi ma ya fara ne da Kitabut Tauhid. Imam Ibn Hazm ya fara da tabbatar da kaɗaitakar Allah. To a nan yana tattaunawa, yana magana da falasifa, yana magana da Kiristoci, yana magana da kaza, wa'anda su ba aya da hadisi zaka ja ba, sai dai kai aiki da hankali. Shi yana ƙoƙarin tabbatar da cewa Allah fa ba shi da farko. Ina jin an gane. To a nan sai yake tattaunawa, sai ya faɗi wannan ƙa'idar cewa duk abin halitta, duk abin da yake da farko to yana da ƙarshe. Ko me in dai halittarsa aka yi kenan yana da farko, akwai lokacin da babu shi aka halicce shi, to ko dole za a zo wani lokaci babu shi. To shi kuma Allah ba haka yake ba. To kamar nan ne a nan wajen sai malam ya ce walaisa bi makhluqin, Qur'ani ba abin halitta ba ne, fa yabidu, ballantana a zo wani lokaci babu shi. Wannan fa baya cin karo da maganar manzo Allah cewa a ƙarshen zamani za a ɗauke Qur'ani. Ɗauke Qur'ani daban, a ce ba Qur'ani kuma daban. Yawwa, ku ne a tsakaninku an ɗauke shi, ya koma wajen me shi, daga gun Allah yake kuma gare shi zai koma. Kun ga malam ya tabbatar mana shi baya cewa Qur'ani halittar Allah ne. Qur'ani zancen Allah ne. Allah ya ce alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Shi za malam ya ce min ladunhu, min ladun hakimin khabir. A wani waje Allah ya ce wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Ashe zancen Allah ne. Ya za yi zancen Allah kuma ya zama abin halitta? In zancen Allah ya zama abin halitta, kenan Allah ma halittarsa akai. Ni yanzu wannan muryar ta da nake magana halittar ta Allah ya. Yawwa, to in magana ta abar halitta ce, halittar ta akai, to ni ma ku halitta ta akai. To in aka ce Allah ma maganarsa halittarsa ta akai, to kenan shi ma halittarsa akai. Shine za a gane munin mutum ya ce Ƙur'ani abin halitta ne. Shi yasa malamai kai tsaye suka ce duk wanda ya faɗa kafiri ne. A Allah ya ce huwa allazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Wa ma anzalna alaykal kitaba, akaga huwa allazi anzala alaykal kitaba, ashe min ladunhu, daga gare shi ne. Wa ma anzalna alaykal kitaba illa linubayyana lahumul ladhi ikhtalafu fi. Allah ne ya saukar da shi, ba halittarsa ya ba, saukar da shi yayi, min ladunhu ne, daga gare shi, ba abin halitta ba ne ba. Allah ya ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Allah ya ce ala lahul khalq wal amr. Allah shine yake halitta, yake juya lamarrukan bayi. A Imamu Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, ya ce man ƙalal ƙur'anu makhluqun, duk wanda ya ce ƙur'ani abin halitta ne, yuja'u darban wa yuhbasu hatta yamuta, ko a kashe shi ko a kulle shi ɗaurin rai da rai. Shine hukuncin wanda ya ce ƙur'ani abin halitta ne. Imamu Shafi'i ya ce alƙur'anu kalamullahi ghairu makhluq, ƙur'ani zancen Allah ne, ba abin halitta ba ne ba. Imamu Ahmad, ba mun ka Imam Malik ba, mun ka Imam Shafi, To ga Imamu Ahmad bin Hanbal yace man qala alqur'anu makhluqun fa huwa indana kafir. Duk wanda ya ce Qur'ani abin halitta ne, mu a wajen mu kafiri ne, li'anna alqur'ana min ilmi Allah, saboda Qur'ani daga cikin ilimin Allah ne. In ka ce ilimin Allah kuma halittarsa akai, kenan akwai lokacin da ba shi da ilimi, kenan jahili. Ko ba a gane ba? Yace saboda min ilmin lahi wa fihi asma'ullahi azza wa jal, kuma a cikin Qur'anin Allah akwai sunayen Allah, kenan sunayen Allah ma da halittarsa akai kawai. Kenan so kake ka ce Qur'ani halittarsa akai. Muna kwa ganewa? Haka Sufyanu Thauri shi ma ice wanda ya faɗi irin wannan magana fa huwa kafirun zindiqun halalud dami, kafiri ne zindiki, jininsa ya halatta a zub da shi. Waye zai zubar? Mutan gari? A'a, shugaba ne zai kama shi ya yanka shi, in so samu ranar layya, ranar babbar sallah. Ba wani abin layya da za a yi layya da shi kamar shi. Imamu Zahabi yake cewa amma takfiru man qala bi khalqil qur'ani faqad warada an sa'iri a'immati salafi fi asr Malik wa Thawri thumma asr Ibn al-Mubarak. Duk wa'annan a zamanin su duk suna kafirta duk wanda ya ce Qur'ani abin halitta ne. Wa Waki, thumma asr Shafi'i, da lokacin Shafi'i, wa Affan wal Qanabi, thumma asr Ahmad bin Hanbal wa Ali bin al-Madini, duk abin yana ta gangarowa. Thumma asarul Bukhari, har lokacin su Bukhari, wa Abu Zur'at razi, thumma asar Muhammad bin Nasr al-Marwazi wa Nasa'i wa Muhammad bin Jarir at-Tabari, Sheikhul Mufassirin ba, injin tarihi kenan, wa Ibn Khuzaima, da Imam Ibn Khuzaima, duk sun kafirta masu cewa Qur'ani abin halitta ne. A nan kuma zaka gane abin da wasu suke yi, sai mutum ya ce wai shi mumini ne, kuma sai ya je ya yi kafirci, kuma wai ba za a ce ya yi kafirci ba, sai ya ce wai ana kafirta mutane. A gashi ana kafirta mutane, akwai mutum ya zama kafiri za a ce kafiri ne mana. Allah ya sa ana tare da yawwa. To akwai wanda kuma suke zuwa, su ba ta suka yi Ƙur'ani abin halitta ba ne, sai su ce lafzi bil ƙur'ani makhluqun, lafazina da ƙur'ani abin halitta ne. Wai cewa da kai ya ayyuhallazina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu, wannan lafzi bil qur'ani, kaji wannan ayar, kaji ta ne da ba sai da na faɗi karanta ba. To wai sai su ce lafzi qul huwallahu ahad, ba lafazi na ba ne yake sa ka ji, sai ce makhluqun, lafzi bil qur'ani makhluqun. To wannan maganar me matsayinta a wajen magabata? A Imamu Ahmad da Imamu Malik da Imamu Shafi'i da waninsu suka ce anna man qala lafzi bil qur'ani ghairu makhluq fa huwa mubtadi. Duk wanda ya ce lafazinsa da yake yi da Qur'ani ba abin halitta ba ne, dan bid'a ne. Me yake nufi? To ana nufin makhluq kenan? So ake a ce waye me ya kawo wannan magana? Ka ji ana tattauna ta a lokacin sahabbai? To dan me kai zaka tsiro mana da wata magana wai lafzi bil qur'ani ghairu makhluq makhluq? Wanda yake wannan dan bid'a ne. Ko ba a gane ba? Imam Ahmad ya ce al-lafziyatu jahamiyya, wanda suke cewa lafzi bil qur'ani makhluq su ne jahamiyya. Wannan kuma ƙungiyar bid'a ce. Akwai littafin da za mu zo muna karanta, a nan ne za mu ɗan ringa ɓata lokaci muna ɗaukan firak wa'annan, muna ganin aƙidinsu, muna ganewa. A wani gun Imamu Ahmad ya ce man ƙala lafzi bil qur'ani makhluqun fa huwa jahamiyyun. Ka gani a can ya ce wanda ya ce ba makhluq ba ne, ya ce ghairu makhluq, ɗan bid'a ne. Wanda kuma ya ce makhluq ne, shi kuma jahamiyun, ɗan bid'ar Jaham bin Abi Sufyan ne, ɗan ƙungiyar jahamiyya ne.
Kun ga kenan ba za ka ce ba makhluq ba ne, ba za ka ce ghairu makhluq ba. Sahabbai ba su tattauna wannan maganar ba, tabi'ai ba su tattauna wannan maganar ba, ba a same ta a qurunul mufaddala ba. To kar ka zo kana yi mana ita a cikin musulunci, saboda kawai hanya ce ta ruɗa mutane. Tunda yanzu ka ce lafzi bil qur'ani, lafazinka da qur'ani, lafazinka ai a cakuɗe yake da muryarka da qur'ani. Kana mana maganar abin halitta ne ba abin halitta ba ne, za a ƙetara zuwa kan cewa ƙur'anin ma abin halitta ne. Saboda haka wanda ya zo yake tattauna wannan ɗan bid'a ne, wanda kuma ya ce abin halitta ne jahamiyun. Wa man qala ghairu makhluq fa huwa mubtadi. Wanda ya ce kuma ba abin halitta ba ne, shi kuma ɗan bid'a ne, wa ya tambaye shi? To in kun tuna a dangane da ƙur'anin nan akwai abubuwa ko shi Imamul Muzani ana tattauna nan, ai ca aka yi yana cikin waƙifiya. Su waye waƙifiya? Wanda suke cewa su ba su ce ƙur'ani abin halitta ba ne, kuma ba su ce ba abin halitta ba ne, su suna 'yan tsakiya, waƙifiya kenan. To me matsayinsu? Su annan alwaƙifiya allazina yatawaqqafuna fil qur'ani, wanda suke cewa su ba su sani ba, suna tsaya tsakiya, makhluqun wala ghairu makhluq, ba sa cewa abin halitta ne, ba sa cewa ba abin halitta ba ne. Wa qad dhammahum man la yuhsa adaduhum min al a'imma. Manyan jagororin malaman musulunci sun zarge su, kal imami Ahmad, kamar Imamu Ahmad wa Shafi'i wa Ishaq bin Rahuya wa ghairihim. Duk sun ce wannan ba daidai ba ne, ka ce wai kai baka ce ba abin halitta ba ne, kai baka ce abin halitta ba ne ba. Imam Ahmad ya ce man kana minhum yuhsinul kalama fa huwa jahami. Wanda a cikin su yake kyautata zance, to wannan dan jahamiya ne. Wani lokacin ya ce hum sharrun min al jahamiyya. Kaga to hum su ma sun fi jahamiya ma sharri, wanda suka ce su suna tsakiya. A wani lokacin ice hum jahamiya, ice kai yan jahamiya ne su ma masu cewa suna tsakiya. Kenan me mafitarka? Alqur'anu ghairu makhluqun, alqur'anu kalamullahi min ladunhu, daga Allah yake. An gane? Alqur'anu sifatun min sifatillahi. Dole ka fito ka faɗi wannan. A Imamu Ahlus sunnati wal jama'a ne fa, kuma a lokacinsa ai ya jarrabu ne da masu irin wannan munanan aƙidin. Za ga duk lokacin da ga malami yana zafi a cikin magabata akan wata mas'ala, idan ka bincika tarihin rayuwarsa za a ga masu irin wannan aƙidin ya ci karo da shi su kuma sun wahalar da shi. A gane? To dole zai ringa musu raddi. To raddin da yake kuma za a tattare shi a ajiye a abin nan. Ko mu yanzu nan ai akwai shekarun da za a zo abubuwan da muka yi wa'ansu 'yan bayan mu su zo su tarar bidiyo rekodin kaza ko? To akwai abubuwan da za a iya gani na bidiyoyi na ko abu ina zafi ina raddi akai 'yan lokacin in ba su da irin wannan matsalar sai su ringa mamaki, to me yasa nake ta wannan zafin akan wannan matsalar? Ashe a lokacin yanzu Allah ya irin wa'azozin da ake ai ta ragargaza shugabanni, in Allah ya azurta 'yan nan gaba suka samu adalan shugabanni suna jin daɗi, sai su ringa mamaki, a'a su annan ya suke taiwa shugabanninsu haka? Dan ma dai a cikin wa'azin ana faɗa kun cuce mu, kun mana kaza, za su ji dalili. To shi ne, Allah ya sauƙi. Amin. Mu lallaba mu ci gaba ko? Yawwa, to a ina muka tsaya ne? Wal qur'anu kalamullahi azza wa jalla wa min ladunhu ko wa laysa bi makhluqin fa yabidu. Ina jin ai mun a taƙaice dai wannan mas'alar ai mun shafa ta ko? Yawwa. To malam zai shiga cikin yin magana akan sifofin Allah, sifatullah, siffofin Allah. Wa kalimatullahi, shi ƙur'ani kalimatullahi, kalmomin Allah ne. Wa ƙud'a ko kuma wa kalimatullahi, da kuma kalmomin Allah, wa ƙudratullahi, da ƙudurar Allah, wa na'atuhu, da siffofin Allah. Shine zaka ji a wannan ai a nahau ana cewa na'atu wal man'ut, ai an na'atu siffa kenan. Wa na'tuhu, da Siffofinsa, wa sifatuhu, duk dai abu ɗaya ne. An gane? Kamilatun, cikakku ne. Me ake so a ce ma? Wa kalimatullahi, kalmomin Allah, wa ƙudratullahi, da ƙarfi da ikon Allah, wa na'atuhu wa sifatuhu, da siffofin Allah, kamilatun ghairu makhluqatin. Kamilatun, cikakku ne, masu cikakkiyar kamala, ghairu makhluqatin, ba ababen halitta ba ne. Me wanda yake nuna ma? Kullu makhluqin naqis, duk abin da yake abin halitta ne to tawayayye ne. Alkhaliqu shine ghairu naqis, wanda ya halitta shine Allah, shine wanda ba tawayayye ba. Kenan kai tsaye zaka ƙara lura, wanda ya ce Alƙur'ani, bayan Ƙur'ani zancen Allah ne, abin halitta ne, yana nufin Ƙur'ani tawayayye ne. Wanda ya ce Ƙur'ani tawayayye ne ya kafirta. Cewa fa Ƙur'ani abin halitta ne, zaka iya kafirta mutum ta hanya ya fi 100 ta cikin iya wannan maganar da zai. Mu ci gaba. Kamilatun ko? Yawa, da'imatun, tabbatattu ne, babu wani lokaci da zai zo a ce babu su. Azaliyatun, kuma tun fil azal, shi haka muwa muke faɗa a Hausa, suke, bi ma'ana ba su da farko, ba su da farko, ba wani lokaci da aka zo wai babu siffofin Allah. Ana ganewa? Da'imatun azaliyatun, walaysat bi muhdasatin, ba fararru ba ne ta yanda da babu su, daga baya aka halicce su, aka fare su, fatabidu, ballantana a ce kuma wani lokaci sun ƙare babu su. Kullu man alaiha fan, duk abin da yake duniya zai ƙare. Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Wa yabqa, sai yayi saura, wajhu rabbika. Me za mu fassara nan? Fuskar Ubangijinka? Zati, sai saura zatin Ubangijinka zul jalali wal ikram. Haka za a ga wasu sun dage, ni ma da haka nake fassara, fuskar Ubangijinka, amma gaskiya dole a yi tawili a nan. Wa yabqa wajhu rabbika, in ka gamu da wani mai ta'annuti zai ce ma oke, Allah ma zai kare, fuskar sa ce za ta yi saura ko? Dole ka gane a nan abin da ake nufi, wa yabqa wajhu rabbika, ai wa yabqa zatu rabbika, zatin Ubangijinka ne kawai zai saura, zul jalali wal ikram. Kullu shay'in halikun illa wajhahu, komai zai kare in banda fuskarsa, in banda zatinsa. Ci gaba. Malam ya ce, wala kana rabbuna naqisan fayazidu. Wala kana, kuma Ubangijinmu bai, wala kana rabbuna, rabbuna Ubangijinmu. In an ce ar-rabbu, ana nufin mahalicci, mamallakin halittar, mai azarta ta in ya so ya tsiyata ta, mai raya ta in ya so ya kashe ta, wanda yake yudabbirul amra, shine ar-rabbu. Yawwa. To wala kana rabbuna, shi fa Ubangijinmu bai taɓa kasancewa ba a wani lokaci na kisan tawayayye, fa yazidu, ballantana ya ƙaru ya ci kashe tawayarsa daga baya. Dama can kamil ne. Ana ganewa? Me yake zuwa nuna ma? Allah fa ba wai wani ba jiki ba ne, yanki ne da yake ƙaruwa ya ragu, yana yaro ya girma, ko ba haka Allah yake ba. Yanda Allah yake kawai haka Allah yake. Ko ba gane ba? Yau ci gaba. Wala kana rabbuna naqisun ko naqisan fayazidu. Malam ya ce, jallat sifatuhu an shabahi sifatil makhluqin. Jallat, sun tsarkaka, sifatuhu, siffofin Allah, an shabahi sifatil makhluqina, Daga kamanceceniya da siffofin ababen halitta. Wa qasurat, kuma ta tawaya, a anhu, daga Allah, fitanul wasifina. Fiɗan, in an ce fiɗan, zarangwana, ƙwaƙwalwa, basira, tunani na alwasifina, masu wasaftawa. Me ake so a ce? Wa qasurat anhu, ta tawaya daga Allah, me? Fitanul wasifina, basira da ƙwaƙwalwar masu wasaftawa. Duk wanda ya ƙware wajen wasafta wani abu, in ya zo kan Allah, to ƙwaƙwalwarsa ta tawaya, don ba zai iya wasafta shi ba. An gane? Me yasa ba zai iya wasafta shi ba? Saboda laisa ka mislihi shay. Kana iya wasafta wani abu ne in abin yana da misali. An gane? Kuma la tudrikuhul absaru, idan idanu baya iya ganin Allah a nan duniyar nan da muke rayuwa, ko ba gane ba? To kuma mutum yana iya wasafta abin da ya gani, ko dai abin da za ka iya misalta shi, an gane? Ko kuma abin da ka taɓa ganinsa shine za ka iya wasafta shi, ko abin da an baka labarin yanda yake, to kuma bai ba kowa labarin yanda shi Allah yake ba. To shi isa a nan aka je wa qasurat anhu fitanul wasifina. Mun gane? Qaribun bil ijabati, kusa ike, kusa ike bil ijabati, da amsa roƙo da addu'a, inda su'ali, yayin da aka roƙe shi. Allah ice: wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum. Na'am. Ba'idun bitta'azzuri la yunalu. Ba'idun, nesa yake, bitta'azzuri. Eh, ni ma na yi alama nan cewa a wata nuskar at-ta'azzuz, a wannan nuskar at-ta'azzur, wannan at-ta'azzuz. In ka koma ma'anar, duk abu ɗaya take bayarwa, duk yana nufin azza izzu izzatan. Ba'idun bit-ta'azzuzi ko bit-ta'azzuri, nesa ike da izzarsa da ƙarfinsa, la yunalu, ba za a iya riskarsa a cutar da shi ba. Me ake nufi? Allah ya yi nisa ga cutarwar duk mai cutarwa. Meye ya nesanta shi daga cutarwar duk mai cutarwa? Saboda ikonsa da ƙarfinsa na yafi ƙarfin ka cutar da shi. Shine abin da ake nufi da wato ainihin ba'idun bitta'azzuri na la yunalu. A alin ala arshihi, an ƙara dawo a ko alin ala arshihi, maɗaukaki ne akan al'arshinsa. Yanzu ma ba za mu wuce ba sai mun ɗan tuba wani abu. Allah ya ce ar-rahmanu alal arshistawa. Allah ar-rahmanu al'arshin sai daidaita. Imamul a'imma Muhammad bin Ishaq bin Khuzaima, Imam Ibn Khuzaima yake cewa man lam yaqul inna Allaha fawqa samawatihi, duk wanda bai faɗa ba kuma ya yi imani cewa Allah yana saman sammai, ala arshi, akan al'arshinsa, ba'inun min khalqihi, nesa ike, ware yake, cire yake daga cikin halittarsa, wajaba ayyustataba, wajibi ne a man nasiha, a nemi ya tuba. Fa in taba shikenan, wa illa zuribat unuquhu, in bai tuba ba a sare kansa, wa ulqiya ala mazbalatin, a jefar da shi a bola, li Allah ya ta'azza bi natni rihihi ahlul millati wa ahli zimma, dan kada musulmi da kafiran amana su cutu da ɗoyinsa. Ko ba ku gane ba ne?
Yanzu ne ba ake ba musuluncin ƙarya, wai tsoron faɗar gaskiya ake yi. Imam Ibn Khuzaima ce duk wanda bai yadda Allah da zatinsa ya ciru daga cikin bayinsa ba, yana saman sama ta bakwai, ya daidaita a al'arshinsa ba, bai yadda da wannan ba, bai furta ya yadda ba, to dole a kira shi a tutse shi a ce kai ka tuba, saboda wannan abin barna ne, kafirci ne. In ya ƙi, to wajibi ne shugaba ya sare markai. In ya sare markai, a je a binne shi, ya ce a ɗauke shi a je bolar bayan gari a jefar da shi, saboda kada ɗoyinsa ya cutar da musulmi da kafiran amana. Wai amma fi mutunta kafiran amana da shi ke. Wannan ba ina cewa waye ya faɗa? Imam Ibn Khuzaima, ba wani ɗan izala ne ya faɗa ba. Ba wani ɗan izala ne ya faɗa ba. Wa kana maluhu fai'an, ya ce kuma dukiyarsa ma ta zama fai'u, ba zancen a gaje shi, za a tattare dukiyarsa ta zama ganima, fai'u ce. Yanzu amma ba kwa jin wanda ake rigima da su, wai Allah yana ko ina? Wai kai ma suke zagi, kai da kace Allah yana saman al'arshi. Ga Ibnu Qutayba kuma, duk wanda zaka karanta wannan magana ta Ibnu Khuzaima, ko ka fara lallaba shi tukunna, ka ce ka yadda da Imam Ibnu Khuzaima, me matsayin Imam Ibnu Khuzaima a wajen ka? Sai ya gaya ma ya yadda da shi, sai ka ce to ga abin da Ibnu Khuzaima ya ce, sai ka ga fabuhital lazi kafar. Ibnu Qutayba ice ma zalat umamu da ike kan mu shiga dogon zance, mu ce kawai mu ƙyale su haka ko? Eh, mu ƙyale su haka. To, a ina za mu tashi ne? Ba'inun min khalqihi, ban ga wajen ba fa. Ba'idun aya kuwa alin ala arshihi, ba'inun min khalqihi, ba'in bi ma'ana ya fita a ware yake, min khalqihi, daga cikin halittarsa, baya cakuɗe da halittarsa subhanahu wa ta'ala. Maujudun, samamme ne, laisa bi ma'dum, ba rasashe ba ne Allah. Duk wanda yake neman sa, Allah yana nan, ba rasashe ba ne, bi ma'ana maujudun, samamme ne, wa laisa bi ma'dum, ba wani lokaci da za a zo a ce ba Allah. Wala bi mafqudin, ko kuma wa laisa bi ma'dum, ba rasashe ba ne, wala bi mafqudin, ba wani lokaci da za a zo a ce ba Allah. Ana tare da ni? A malam zai shiga bayani akan al-imanu bil yawmil akhir, imani da ranar ƙarshe. Ai sai fa mun buɗe wuta fa. Imani da ranar ƙarshe ko? Malam ya ce wal khalqu mayyituna bi ajalihim. Wal khalqu, halittu da ka gansu baki ɗayansu, mayyituna, za su mutu, bi ajalihim, da ajalinsu. Mayyituna bi ajalihim inda nafadi arzaqihim, inda yayin nafadi arzaqihim, lokacin da arzikinsu ya ƙare. Babu wani da zai mutu face sai ya cinye arzikinsa. An gane? Wali kulli ummatin ajal, fa iza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Eh, kowa yana da ajali. Lokacin da ajalinka yayi kuma lokacin ne zaka wato ainihin mutu. Sannan kowa zai mutu ne a bayan ya cinye arzikinsa. Shi yasa an yi ruwayar hadisi daga manzo Allah ya ce ayyuhan nasu taqullaha wa ajlimu wa ajmilu fi talab. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata neman ku, ku nemi halak, kar ku nemi haram. Fa inna nafsan lan tamuta hatta tastawfiya rizqaha wa in abta anha. Ba wata rai da za ta mutu, in ji manzon Allah, har sai ta kama ta cinye arzikinta, ko da ya yi jinkiri bai zo ba. Shi yasa malamai suka ce ko ɓarawo da ya sata, da ya yi haƙuri zai samu wannan abin ta hanyar halak. Ana tare da ni? Yawwa. To, a malam Ici gaba, ice inda nafadi rizqihim wan qita'i atharihim, da kuma inqita'i, yankewar, atharihim, takunsu. Idan ka cinye arzikinka, takunka ya ƙare, to lokacin kam lallai za ka mutu. Aikinka da za ka yi ya ƙare. Atharihim ay amaluhum, aikin mutum ya ƙare, shi kenan. Thumma hum ba'da daghtati, thumma, sannan, hum, su ɗin bayi, ba'da daghtati, bayan matsa. In an ce ad-daghta, ana nufin dagtatul qabri, matsar kabari. Kabari yana matsa, ina ta matse mutane. To su ɗin ba'da daghtati, bayan matsar da kabari zai musu, fil quburi, a cikin kabari, musa'aluna, ababan tambaya ne. Za a yi musu tambayar kabari. To daga nan za mu gane kenan, ashe da tambayar kabari da matsar kabari, wanne ake fara yi? Matsa. Matsa ake fara yi.